المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddare haduwar mu. Idan ba manta ba, darasin wanda ya gabata mun tsaya ƙarshen naqidul khamis ko? Yau za mu tashi akan sadis, na shida ba? Yau muna 17 ko? Na? Muna 14 dai ko? Ko 13? 13 ga watan 11 a shekara ta 2025 in sahha al-khabar. Kuma haka muna sha nawa? 22 ga watan 5 na shekara ta 1447 na hijira daga Makka zuwa Madina. Darasinmu na nawa kenan? Na 20 daidai a wannan littafin mai albarka, La ilaha illallah ma'anaha wa shurutuha wa nawaqiduha wa fada'iluha. Mala ya ce an-naqid as-sadis, cikin ababe wanda suke warware wannan kalmar mai albarka na shida, mala ya ce al-istihza'u billah, mutun yayi izgili game da Allah ubangijinsa, aw rasul, ko da manzo, aw bil qur'an, ko da alqur'ani, aw bi ayyi sha'ira, ko da dukkanin wata ibada min sha'air al-islam wanda shari'a, wanda addinin musulunci ya shar'anta. Duk ibada wanda musulunci ya shar'anta ana kiranta me? Sha'ira. Dan haka Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce girmama dokokin Allah da abin da Allah ya shar'anta haka alama ce ta taqwa, alama ce ta jin tsoron Allah subhanahu wataala. Mala ya ce man istahza billah, duk mutumin da ya izgili da Allah subhanahu wataala, aw bir rasul, ko da manzo, aw bil qur'an, ko da alqur'ani, aw bid din, ko da addini, aw bil mala'ika, ko da mala'ikun Allah, aw bil ulama min ajli ilmihim, ko da malamai dan ilimin su. Gane ce ilimin su ba abin da zai yake haifar musu in ba talauci da makamancin irin wannan maganganun munaye. Aw istahza bi ayyi sha'ira min sha'air al-islam, ko yayi izgili da abin da shari'a ta shar'anta kamar sallah da zakka da kuma azumi da hajji, wa tawaf da tawafi bil ka'ba, gami da ka'ba, wal wuquf bi Arafa, ko tsayuwa a Arafa da ya je gani bakin dutse ne dan uwa musulmi, sai ya izgili gurin ya ce ba tsari ba a gyara ko makamancin haka. Aw istahza bil masajid, ko yana izgili da masallatayya, aw bil azan, ko game da kiran sallah, yana ce kiran sallah yana haifar da talauci, ko mutum yana ihu kamar jaki, duk wannan izgiyar sallah ne da kiran sallah ne. Aw bil lihya, ko da gemu, tun ya ce gemun sa kamar masarci ko kamar dan taure ko makamancin haka, duk waɗannan sha'airul islam, ma'ana ibadu ne masu zaman kansu wanda Allah ya shar'anta su. Aw bis sunnatin nabawiyya, wa yayi izgili da wata sunna, ila ghairi zalik, zuwa makamancin haka, min sha'airillah, na abin da Allah ya shar'anta. Mala ya ce fa huwa kafirun, wanda ya izgili game da wannan ababen da aka ambata, malan ya ce wannan arne ne, babu shakku cikin arnancinsa. Wanda yake shakkun arnancinsa shi ma arne ne malam. Dan wannan abin baya karɓar jahilci malam. Qala ta'ala qul abillahi wa ayatihi, kace da su shin yanzu da Allah da ayoyinsa da manzo kuntum tastahzi'un, waɗannan suka kasance su ne abun izgili. La ta'taziru, Allah cikar da ku kawo hanzari, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarce ma Allah bayan imaninku. Ashe ko mumuni in ya buɗe bakin sa ya izgili da lamarin addini, imaninsa zai zube. Kaga wanda suka yi izgili mumunai ne, Allah ya kira su mi mumunai. La ta'taziru, wace kadda ku kawo hanzar, qad kafartum, ya ce ba'da imanikum. Kaga Allah ya tabbatar da ce mumunai ne amma imaninsu ya gama zubewa. Allah ya ce koda sun yi tuba sun dawo, ce in na'fu an ta'ifa, idan muka yi ma wasu afwa.
Nu'azzib ta'ifa, wasun Allah ce sai mun azabtar da su, bi annahum kanu mujrimi, Allah ce dan sun kasance masu taurin kai na masu wuce gona da iri. Wannan in ba azabtar da su ba, Allah ce bai kamata a karɓi tubar su ba kai tsaye haka. Kenan akwai wanda za a tausaya ma, wanda shedan ne ya fusge su ya jefar da su, akwai wasu kuma da gangan ne, ko ba haka ba? Gashin akwai wani kuskure na ganganci ne, akwai wani kuskure, na'am, akwai kuskure na ganganci, akwai kuskure na jahilci. Kuskure na jahilci Allah yana gafarta shi, amma kuskure na ganganci Allah baya gafarta shi. Haka ne ko ba gaba? Ya kasu gida ba, akwai khati, akwai mukhti. Idan ce khati shine wanda yake mi, na'am, khati da mukhti daban ne. Dan shi khati, na'am, da gangan yake mi kuskure. Dan haka Allah ce la yakuluhu illa khati'u. Kagan khati din, Allah ce kayan jahannama ba mai cinsa in ba mi khati. Khati wanda ya kuskure da gangan. Amma mukhti'un, kaga Allah bai ce la yakulu illa mukhti'un, ya ce khati'un. Khati da gangan ya kuskure, mukhti da jahilci ya kuskure, da jahilcin ya kuskure. To akwai kuskuren da da gangan ne ake yin sa malam. To wannan Allah bai cika afuwa ga irin wannan kuskuren ba. Allah sa mu gani. Fallazi yastahzi bi shay'in mimma jaa bihi ar-rasul, duk wanda zai izgili da wani abin da manzon Allah ya zo mana da shi, fardan aw wajiban, sawa'an ya kasance farilla ne ko wajibi ne, aw sunna, ko abin sunna ne ko mustahabbi, fa innahu yakunu murtaddan an dinil islam, zai kasance ya ba da ba akan mi, akan addinin musulunci. Dan ridda shine ka ba da baya, kenan ka zubar da addinin, ka ba da baya, ka rabu da shi. Wa qala subhanahu innal ladhina ajramu, Allah ce lalle mabarnata mujrimai ɗan ta'adda, kanu minal ladhina amanu yadhakun, ba su da wani aiki sai dariya akan mu'mini. Wa idza marru bihim yataghamazun, idan suka wuce akan mumunai, yataghamazun, ghamaz shine kashe ido ko ka miƙa yatsa ya kuji su jige mun sa wannan sai kashe ido, na'am, ko da hannu, wannan shine ghams. Wannan aikin waye? Aikin mutanen banza. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mi, baya kallo ta ɓangaren ido, la, wannan ba daidai ba ne. Dan zai kalle ka zai juya gaba ɗaya kalle ka, amma mala ya sa ɗin ido yana la, baya haka mala. To manzo Allah abin koyi ne. Kamar yin irin wannan lamarin sai mutum ya tsargu da kai. Na'am, a irin wannan kallon ba kyau. Kana kallo ta bayan ido, ya'lam kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Wannan abin ya ɗaukan khiyana, dan haka manzon Allah zai fuskance ka gaba ɗaya kalle ka, baya kallo ta min ɓangaren ido. To ya taghamazun, suna irin wannan ghamas mutanen banza game da mumunai, suna ce ku ji su, sai su kashe ido game da mumunai. Wa idan qalaba ila ahlihim, kuma su mujrimai ɗin nan Allah ce idan suka koma gida wajen iyalinsu, in qalabu za su koma suna cike da farin ciki, za su ce yau mun more fa, mun yi izgili da waɗannan mutane, iya san ranmu. Sai su taɓa da matan sai a fashe da dariya mala, iya san ranmu, yau mun biya bukatunmu. Za su yau mun hudda haushinmu, mun amayo duk abin da yake cikin mu. La haula wala quwwata illa billah. Ya su tarin kami maimaita irin wannan zantukan mutanen banza, wannan ita ce siffar su wala Allah sa mu gani. Wa idza ra'awhum, idan kuma suka yi ido huɗu da mumunai, qalu inna haula ladallun, wa'annan habbatattu ne, ba su akan daidai, ba sa akan daidai. Za su ce wa'annan talakawa ne, ina ma da a ce ‘ya'yan masu kuɗi su ne suka karɓi wannan, aka saukar da wannan a kansu, amma su, na'am, suna irin wannan izgili gami da su, sai su ce wannan ai batattu ne malam.
Wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ya ce mu kan ba mu turo su ba su kasance masu mi kulawa a kansu. Ina ruwanku ku? Na'am, kai Allah bai turo ka don ka kula da mumunan, balantana ka rinka sa musu ido a cikin lamuransu. Al-yawma alladhina amanu min al-kuffar. Allah ya ce akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da mumune za su rama. Za su rama wannan izgilin a ina? A ranar ƙarshe, ranar kiyama. Fal yawma, Allah ya ce kenan a ranar kiyama mumunai za su rama. Me za su rama? Wannan izgilin da aka yi da su a can za su rama. Min al-kuffar yadhakun, za su rinka dariya akan waɗannan masu izgili. Alal ara'iki yanzurun, suna kwance akan gadajen su malam, suna kallon waɗannan ana babbaka su a cikin wutar jahannama. Za su rinka izgili da su. Ce ku ga wane, duk wanda kake son ka gan shi dan wuta, Allah zai nuna maka shi. Mala'iku za su ce hal antum muttali'un, za ku huta mu je ku je ku leƙa ‘yan wuta. Ya ce fattala fara fi sawa'il jahim, sai a nuna masa gashi can wane dan wane, gashi can, kalle shi, za ka da fuskar shi da kowa da komin sa malam, sai dai gangan jikin sa malam ya fi garin Difa girma. Dan haƙorin wanda za a shigar da shi wuta ɗai, haƙori guda ɗaya ya kai mai girman dutsen Uhudu. La haula wala quwwata illa billah. Dutsen Uhudu malam, haƙora nawa gare ka? 30 da nawa? 32. To ɗayansu ya kai girman rabin garin Difa. To dan Allah, wanda haƙoransa ɗai kamar rabin garin Difa, gangan jikin ya yake? Amma fuskan za ka gan shi, ka kalle shi shi da kansa malam. Allah zai nuna maka duk wanda kake son ka gan shi. Kai malam, wallahi kiyama akwai tonon asiri malam. Allah za kira duk wannan kangararrun, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Anan da kuke izgili, kuke cewa mu akan daidai muke, kuma kun san ba akan daidai kuke ba. Na'am, dan wannan fitintunun malam, babu wanda zai maka cikakken bayani kamar Allah. Sai an je kiyama malam, zaka samu gamsasshen labari malam. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Aka tambaye Allah duk wannan ababen me tushen su, me tushen Boko Haram, me tushen waɗannan na Mali, duk wani hada-hadan da ake malam, Allah zai ba da labari akan lamarin. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Dan haka ka buɗe kunnanka da kyau, akwai mi akwai labari malam a gaba. Allah samu gani. Allahumma amin. Alal ara'iki yanzurun, ɗan aljanna suna akan gadajen su malam, suna kallon ɗan wuta ana babbaka su a cikin wutar jahannama. Hal suwibal kuffar, Allah ce shin an saka ma arna ma kanu yaf'alun? Wannan ma bi ma'ana illa, ba a saka musu face abin da suka kasance suna aikatawa. Kenan abin da ka shuka shi zaka mi, shi zaka girba. Bayyawa malam ka shuka sharri ka garbi mi alheri, abin da ka shuka shi zaka girba, dan uwa musulmi. Allah sa mu gani. Wa qala subhanahu wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, Allah ce idan kaga waɗanda suke kushe lamarinmu, an gane, suke ɓata addini ko wani lamari na addini, Allah ce fa'a'rid anhum, ka kawar da kai akan su. In kana iya kai nasiha, sai ka tsaya ka ja kunnen su kai nasiha. Idan baka iya, to ka kawar da kai, ka kaurace ma wannan gurin, domin Allah ta shi duka hada kai, hada kai a ciki zaka sha duka. Idan abin ya kai ga mutuwa ma tare za ku mutu, idan a tare da kowa akan niyyarsa. Dan haka ka guje sharri, dan uwa musulmi, da inda ake izgili da lamarin Allah, to kowane irin duka idan Allah ya tashi hada kai ba za ka kuɓuta ba. Idan Allah ya jarrabe su da wani bala'i na cututtuka, hada kai. Dan haka idan ka ji mutane suna izgilin lamarin addini, to in kana iya kai nasiha, in baka iya, ka ɗau takalminka ka bar gurin mala, dan ba yanda za su gama lafiya. Ba ma izgili da addini ba, Annabi ya ce mutane idan suka yi fada, idan ba su ambace Allah junansu ba, idan ba su tunatar da junansu Allah ba, Annabi ya ce za su tashi kamar sun ci gawan jaki. La ilaha illallah. Yau jakin a gashe mai yake mal, balantana gawa. Kuma Annabi ya ce wallahi sai sun yi bakan nadama akan wannan zaman, akan wannan zaman. Yanzu dan Allah fadodin na malam, ina ma hankalin da za su tuna Allah, balantana su ce ka ji tsoron Allah wani, a ja aya, a ja hadisi, a yi salati ga manzo, ina suke da mai? Shaidan ya gama bawali a kansu malam, ba su da wannan damar. Don haka galibi fada sharri ne ba alheri ba. A zamanin manzon Allah wani sahabi ya ce ma manzon Allah, ya zan yi na tsira na kukuta da raina? Ya ce mi me ya ce da shi? Na'am, man naja ya ce masa, ya ce masa a ƙarshe wal yas'ak baituka, gidanka yalwace ka malam. Dan kamun harshe ba ƙaramar ibada bace malam. Wani sahabi da ya zo ce manzon Allah, ka nuna mani ayyukan da za su kai ni aljanna su nisanta ni akan wuta. Yace laqad sa'alta an azim, ya ce ka tambaye ni akan babban abun, amma wa innahu la yasir ala man yassarahu Allah alayhi. Amma abu ne mai sauƙi amma ga wanda Allah ya sauwaka ba. Me ya ce da shi manzon Allah? Ya rinka kididdige musu ababen, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Yace kana son na dunkule maka lamarin gaba da? Yace ina so. Yace kuffa anka hal. Yace kaga harshen nan ka sanya shi kaso ma. Yace awa mu'akhizun nahnu bima naqulu ya rasulullah, shin ana kama mu da laifi? Yace wa hal yakubbu an-nas ko yukabbu an-nas ala manakhirihim illa hasa'id alsinati. Ai Annabi ce galibin wanda ya je jahannama harshen sai kai shi, harshen sai kai shi malam. Dan harshe dan wa musulmi mugun gatari ne malam. Ibn al-Qayyim yake cewa Allah ya kare mu, diya za su zo gaban Allah za su tar da gatari yana rusar da ayyukansu, za su je da kuramin ayyuka kamar mi duwal wasu, ya su ga gatari a gaban Allah yana rusar da wannan ayyukan sai ya mai da su kura. Ashe harshen ka ne, wala harshen ka zaki ne malam, in baka yi hankali shi zai cinye ka malam, babu maye kamar harshe malam. Na'am, dan zai cinye maka min ayyukanka gaba ɗaya. Mutane aka ce maye malam, sai kaga gashin jikinsu ya tashi. Maita wani nau'i na tsafi malam, maita nau'i na mi na tsafi. Allah sa mu gani, ba a gadan maita malam, tsafi ne. Wasu iyayen malam su suke mi, na'am, su suke karantar da ‘'ya'yansu, sai ga ɗan mayata sai a ce uwarsa mamayya ce, la, ita ta shayar da shi, ta karantar da shi wannan tsafin malam. Allah sa mu gani. To Allah ce idan ka ga wanda suke izgile, suke kushen ayoyinmu ko lamarin addininmu, su ce kaza ma wai addini ne, suna izgili. Idan suka gama hijabi sai su ce an share mana anguwa. Idan suka ga mai dagaggen wanda zai ce sai ka ce za ka tsallake wuta. To Allah da ya wuta shi ya umurce mu, me zai hana yinsa? To Allah ce idan kaga irin waɗannan masu kushe lamarinmu, fa a'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har su shiga wani abu su rinka tattauna cikin wani abin da zai amfane su, zai amfane ka. In ba haka ka kawar da kai. Allah ce in shedan ya mantar da kai, fala taq'ud ba'da dhikra, bayan ka tuna, Allah ce ka ɗota kalminka ka bar gurin, kadda ka zauna tare da azzalimai, dan in Allah ya tashi dukiya duk wanda yake fadan azzalimai hada shi. Wa qala subhanahu wa qad nazzala alaikum, Allah ya ce tabbas an saukar akan ku, an iza sami'tum ayatillah, idan kun ji ana bacin ayoyin Allah ko ana izgili game da lamarin Allah ko abin da Allah ya shar'anta na addini, na'am, shine yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana izgili da ayoyin da abin da Allah ya shar'anta, fala taq'ud ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, ka kawar da kanka akan su, ka nisance su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi.
Innakum idan misluhum. Idan baka kawar da kai baka bar gurin ba, Allah ce da kai da su duk ɗaya ne. Inna Allah jami'ul munafiq. Kaga Allah ya kira su mi munafikai, kuma Allah ce da munafikan da arnan gabaki ɗaya za mu zubar da su a cikin kwarin jahannama. Dan kafircin arne, munafiki yafi na arne ma haɗari. Kaga munafikan kuma a cikin mu suke, dan babu wanda yake illantar da addini kamar munafiki ma. Dan haka Allah da ya tashi batun munafikai mal a aya 18 ya jero su, ko baka ba? Arna da yake hadarin su kaɗan ne akan musulmi, a aya biyu kawai Allah ya ambata su. Dan haka wanda suke cikin mu sun fi hadari akan me? Akan waɗancan wanda suke waje na cikin gida ba, sun fi haɗari. Don haka in za ka yi addu'a, ka fara da na gidan. Ka ce, Allah, in masu shiryuwa, Allah ka shirye su, in ba ka, Allah ka san yadda ka yi da su. Ka turo musu tsairan ababil, su yi Inugu da su, su ɗauke su sama, kada su jefar da bam a kansu malam. Don tsairawa da suka zo a sake wannan suka yi akan duk mutumin da suka sake malam a wannan a kansa dutse, sai ta dake shi cikin kai, sai ta fita ta duburarsa. A ga wannan ba tsuntsaye ba ne, mala'iku ne. Sai ka ji mutum ya narke malam, ya zama karmami malam, can azube. To amma waɗannan ababil ɗin idan suka zo su yi ɗaya ɗaya da su malam, su yi sama da su, su kai su can bayan duniya, su zubar da su. Idan ka fara a wanda kake akan na wajen kawai, in kai addu'a, Allahumma washghil al-kafarata wal munafiqina bi anfusihim 'anil muslimin. Dan sharrin su munafikai malam yafi hadari akan musulmi da musulunci akan baƙaƙen arna. Duk wata daula ta musulunci wanda aka rusar da ita malam, idan kai bincike ka karanci tarihi, musulmai, munafikan musulmai su suka rusar da daula. Wallahi malam, da arna suka zo Baghdad, lokacin nan su Ibn Taymiyyah duk suna nan, su Ibn Abdul Izz, shahararrun malamai, da aka shiga wannan asimar, a rana ɗaya malam, malami 700 aka yanka, yankan rago malam aka musu. Wa'annan miyagun wanda suke cikin mu munafikai su ne suka bi gidajen malamai ɗaya bayan ɗaya suke nuna, kaga wannan ma malamin su ne, wannan ma malamin su ne, wannan ma kaza. To waye mugu? To ka bincike tarihi malam, wallahi arna ba su samu dama akan musulmi sai ta hanyar munafikan da suke cikin mu malam. To su ne abin tsoro malam. In za ka yi addu'a, ka fara ta kansu malam, tukunan sai ka je mi gurin wa'ancan ɗin. Allah sa mu gani. Wa qala subhanahu wa man yu'azzim hurumatillah. Allah ce duk wanda yake girmama dokokin Allah, an gane? Ma'ana yana da'a ga Allah, yana nisantar abin da Allah baya so, ihtiraman lillah, yana yin haka dan girmama Allah subhanahu wataala. Allah ce fa huwa khairul lahu, haka din yafi muka ga addinin kamar dan musulmi. Na'am, Allah arnan da ya kama arne da shi, ko musulmi idan yayi, Allah zai kama ka da wannan laifin. An gane? Dan haka Allah ce fa huwa khairul lahu, haka din yafi maka ga addininka ga ranar ƙarshe kuma ɗan wa musulmi. In ba haka ba, uquban da ta sami arna za ta same ka. Ko da kana da'awar musulunci, kana musulunci, idan baka girmama dokokin Allah, an gane, kana sako-sako da da'ar Allah, kana sakaci gami da sabo, to haka akwai mi, akwai rashin girmama Allah a ciki. Wannan sharrin da zai biyo baya malam, babu wanda ya san girmansa sai Allah. Dan haka Allah ya fa huwa khairul lahu inda rabbi. Wa qala subhanahu wa man yu'azzim sha'air Allah. Allah ce duk wanda yake girmama abin da Allah ya shar'anta na ibadu na yau da gobe, fa innaha min taqwal qulub. Haka din yana nuna zuciyarsa da taqwa, akwai tsoron Allah tare da shi. Dan haka in musulmi mu ji tsoron Allah, mu rinka girmama dokokin Allah, na yin mu rinka yin su, na barin kuma mu bar su ba komai ba, dan ihtiram lillah, dan girmama Allah subhanahu wataala. Wannan shine girmama Allah, shine tsoron Allah, shine ƙaunar Allah. Ka yawaita da'a dan ka yardar da Allah, ka bar sabo dan guje ma fushin Allah subhanahu wataala. Wannan shine taqwa.
Wannan shine ƙaunar Allah, wannan shine girmama Allah. Amma ba daga cikin girmama Allah, dan uwa musulmi, idan kake banta, na'am, ba ruwanka dan uwa, duk abin da ka jefar da idan ka zaka zira mashi ido. Wannan kaga ba daga cikin mi tsoron Allah subhanahu wataala. Musamman idan kake banta kai kadai, a nan ake gane waye mai tsoron Allah, waye kuma in abi rima a shaki imani. Duk wanda idan kana son ka san kana cikin bayan Allah masu jin tsoron Allah, to idan kake banta kai kadai, ka bincike kanka da kanka, ya kake yanda a nan a gaban mu malam ka natsu. Na'am, idan an gwada wata gata nan malam mutabarrija tana ba da labaru, za ka ce astaghfirullah, astaghfirullah. Na'am, to haka ko a ƙuryar ɗakin ka malam ka rinka istighfari, ka kawar da kanka. Wannan shine taqwa. Amma gaban mutane za ka yi min to malam idan ganin Allah da na mutum, kaga illa su laifuka wanda idan kake banta kake yin su, wannan hadarin su yafi na duka ma. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda za su zo kiyama da lada mai dimbin yawa a gaban Allah, sai an zo an tsaida su, an nuna musu ladan su, sai Allah ya rusar da aikin gaba ɗaya, ya ce ku je wanda kuke jin tsoron ganin su, su ba ku sakamako, dan gani na ba da kima a gurinku. Wani yanzu a gaban mutane ko a garin Difa yana jin tsoron idon mutane. In ka gan shi malam taqi bi ma'nar kalima. Na'am, amma yake banta inda babu yan Difa, ya ce yau wannan ba yan sa ido. Aka je Senegal ko aka je gwarin nan, yace nan ba yan sa ido, sai ya zama kaman jarbu' mal kuntu fatan min jundi iblis. To irin wannan Allah ya kare mu. Ko in kake banta a gidanka malam, abin da baka iya, kana jin kunyar a ce kana yin sa, in kake banta kana yin sa, Allah kuma yana ganin ka, baka ji nauyin ganin Allah ba. Wannan galibi mutum yana kan haɗari mai girman gaske ma. Sai Allah ya rusar da aikinka a gabanka, sai ya ce da kai ka je wanda kake jin tsoron ganin su, ya su baka lada. Da haka dan uwa musulmi, a duk inda kake ganin Allah ya kasance yana da nauyi akan kamala. Wannan shine al-ihsan. Allah sa mu gani. Mala ya ce an-naqd as-sabi' as-sihr. Cikin ababe wanda suke warware wannan kalmar mai albarka, sihiri. Sihiri kuma ya kasu gida biyu. Akwai sihiri wanda ana mu'amala da aljanu, wannan bakin kafirci, an gane? Dan irin wannan tsafin malam, su aljanun da kansu idan ba su tabbatar ka kafirce ma Allah ba, ba za su baka haɗin kai ba. Ba sa baka haɗin kai. Babban ma ba zai baka rundunan da za su maka aiki ba. Eh, sun tabbatar ce to idan kana son a baka haɗin kai, kai bawali akan Qur'ani, ko kai kashi akan Qur'ani, ko kai sallah da janaba. Na'am, za su gitta maka irin wannan sharɗan na kafirci, sai sun tabbatar ka aikata, ka zama baƙin arni, yanzu a baka haɗin kai. Sai a ce to idan kana son kai kaza, ga wanda zaka tura, wannan su za su je guri kaza, wannan su za su je guri kaza. Idan ka haɗa tsurkulle ka ba su, za su je su kai su jefar a bakar rijiya. Wannan kuma za su bar garin sai cana, shi ma barin garin zai, wanda aka kulla aka dama da shi. Duk za su nuna mashi in kana son kai kaza ga abin da za ka yi, za a ba shi haɗin kai. To shine sihirin da ake mu'amala da aljannu, wannan baƙin kafirci. Amma akwai sihirin da baka mu'amala da aljannu, an gane? Kurin kana haɗa wasu abubuwar, idan mutum ya zo sai ka kurta kawai a cikin ƙasa. Na'am, kowane kurtun sai ka zuba mi haɗi ko dawa, sannan sai ka kawo baƙin bunsuru sai ka yanka akan wannan abu. A ga wannan baka yi mu'amala, amma haram haram, wanda daga nan ake tsallake sai a je babban. A san cikin Ahlus sunna ma akwai irin wannan legogin mal. Wata rana wani ne Ahlus sunna da wani dan gargajiya suna maƙwabtaka. Shikenan gargajiyan nan ya nuna cewa ha Ahlus sunna nan ka bi a hankali, in ba haka fa za mu ga bayanka. Da yake shi ma mana dan duniya ne, sai ya je shi ma ya kawo bakin taure bakin ko ya daure shi. Sai ya zo da magarba ya riƙa kurta wancan yana kallo malam da kurta, sai ya yanka taurin akan. Wala jim kaɗan kwana biyu kurin malamin nan ɗan gargajiyar jikin shi kuraje manya ba. La haula wala quwwata. Kaga kai tsayi, kai tsayi, amma baka yi aiki da aljanu ba, baka yi tsayi ba, haram ne. Dama irin wannan abu haka ake haɗa su. Sai ya shiga tetayen, sai ce kai, ashe shi ma ba kamar lasa ba ne, ashe ce la haula. Da aka fara girmama juna, aka zauna lafiya. Allah samu gani. Malam ya ce wa minhu sarf wal ataf. Na daga cikin tsafi akwai wasu nau'ukan da ake ce da su sarf wal ataf. Me sarfu? Yace fa amma sarfu fa huwa amalun sihri. Shi sarfu wani nau'i na sihiri, yuqsad minhu, abin da ake nufi da shi at-tasabbub, ma'ana fi man'i shakhsin min fi'l al-khair, ma'ana za a yi wani abin da zai zamanto sanadiyar hana mutum aikin alheri. Za a yi wani abu wanda za a hana ka aikin alheri, sai ka ji kwata-kwata ba ka san wannan alheri. Ashe an tsafe ka malam, an gane, an tsafe ka, shine sarf. Aw sarfi an zawjatihi, sai ga mutum an hada mashi wani abun da za a kawar da hankalinsa akan matarsa, sai ga suna tare kaman ba sa tare, baya iya daga kai ya kalle ta malam, kullum da ta kalle sai ya sa kai ƙasa. Ashe an shiga gaban shi, shi bai sani ba. Na'am, kuma ba abin da yake ci a yau kamar wannan abu. Dan galibin musulmi yau wasa suke da addini, wasu riƙe addini malam. Diya wanda take da awar sunna dan wa musulmi, wallahi za gani me suna soko soko malam. Sai ga mutum malam baya azkar, azkar na safiya babu, azkar reshe ne kamar azkar ɗin aqida wanda ita ce tushe, babban katangar wanda mugun ba zai iya tsallake zo a gare ka malam, ita ma babu. Yau da yara zaka tambaye su game da usulul aqida ta sunna, ba za su baka amsa ba. Usulul iman as-sitta wanda a kansu Allah ya gina aqidar Ahlus sunna baki ɗaya, babu wannan tushe. Mala idan babu wannan katangar mala, ai duk wanda ya tsalle ni face ka da alheri sai ya samu damar kamala. Wallahi gangan jikinka duk huda ce malam, duk wani kwatso idan ya tsalle sai ka ji shi a ciki yana yawo, ba kariya. Wasu na mamaki za su ce kai ita ba kullum tana karatun alƙur'ani, akwai azkar, to akwai tushe ta bokanya ce, tana azkar dan yayi, amma ba karantar da ita la ilaha illallah ba, ba ta san arkanuha ba, ba san shurutuha ba, balantana ta san meye aqida, barabusko ne ko laushi ne. Anan dole tsafi tasiri akan ta mal, dole kambun baka yi tasiri akan ta, dan azkar reshe ne, an gane, kamar misalin fanti ne a mota, aqida kamar inji ne a mota. To idan inji, idan tushen bai zauna da kansa ba malam, reshe malam abu ne mai sauƙi malam. To dan haka a kiyaye malam, bayan aqida mai kasance kana da makamai. Dan duk musulmin da bai cika lazantar azkar inda manzon Allah ya karantar da yawan karatun Qur'ani, kamar mutum ne ya shiga yaki ba da makami. Na'am, salin ka zo ka shiga wani ana gumurzu da takubba da adda da gatari, kai kun hannu 10 ka ce ni gwarzo ne, ka fara tsakiyar su. Me sunanka? To haka duk musulmin da bai da azkar sabahiyya da masa'iyya da wanda manzo da yawan karatun alqur'ani da mai da hankali zuwa game abin da qur'ani ya kunsa, da shi da wannan ba bambanci. Mutum ne ya shiga ma'araka baya da asliha, a gane musiba ce. Allah ba karan musiba wace, Allah sa mu gane. Yace wa amma al'atfu, an gane, dan ya ce maka na daga cikin nau'ukan sihiri akwai mi? Akwai as-sarf. Ka fahimci me as-sarf ba? To ya ce akwai al'atfu. Me al'atfu? Yace huwa amalun sihiri, wani nau'i na sihiri, yuqsad minhu at-tasabbub, Abin da ake nufi a ƙarƙashin wannan sihirin shine at-tasabbub, a zamanto sanadiyar fi tahbibir rajul, an gane, a ƙaunatar da miji ko mata zuwa ga wani. Ka je wani guri ka sallama, kaga wata ta burge ka, kana son a baka haɗin kai, kurin aka yi banza da kai, sai ka ce bari na san maganinsu. Sai ka je wajen bagoni, ka ce na je can ba a bani haɗin kai ba, ya za a yi? Duk yanda za a yi, kaga wannan, sai ka je da ‘yar guntuwar jikarka, sai ka ce ka kwantar da hankalinka, kaga wannan ‘yar jikar akwai dola, akwai sefa, akwai naira, duk wanda kake so. Wannan ba matsalar bace, in dai za su bani haɗin kai, ka faɗi nawa zan baka. Sai ya ce an gama. Ka samu farar zuma da allon ƙarhe duk ka kawo. A ƙarshe sai ya haɗa maka wasu magunguna wanda babu su, sai ya ce maka na baƙu akwai babba akwai ƙarami. Sai ka ce miye na baƙu? Ce akwai shi a Maiduguri. Ashe abun ma babu shi a duniya. Sun haɗa baki da wani can a Maiduguri, ke in na kira ka a gaban shi ka ce ƙaramin 200,000 ke, babban naira miliyan 1. Kuma babban idan aka haɗa da shi an fi cin nasara. Kai kuma kai tsaye ma da rudar da kai, sai ka je ka hudo miliyan kin, sai ka kawo, sai babban za a kawo. Kaga ta nan ma ya damfare ka, balantana sallama shi wanda za ka yi. Na'am, sai a rubuta maka mala wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai a buɗe mimun a sa sunanka da nata, sai a zuba zuma a ce lasa ka shafa kan goshinka, da kun yi ido huɗu kai ko rijiya. La haula, kaga an yi tsafi. Wannan shine tsafi, wani abin da ake cin sa attiwala. Attiwala, annabi ce attiwala shirkun. Farin jini babu mai bayar da shi in ba Allah ba, sai ta hanyar tsafi. Idan kuma an shiga hanyar tsafi, an bar Allah, an bar Allah. Da sa'a da farin jini duk babu mai ba da su da albarka sai wa? Sai Allah. Ba a yin su ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Allah samu gani. Kai malam, in ba hauka ba, dan Allah inda ka tafi a baka haɗin kai, me zaka da ita? Na'am, dan yarda fa rukuni ne. Kamar misalin sallah, in babu ruku'i akwai sallah? To aure in babu yarda babu aure, babu aure. Wannan lamarin ku da shi da zina mai bambancin su? Ka tsafe yar mutane malam, ka aure ta, zina ce malam. Dan yardan diyar rukuni. A zamanin annabi wani ya kuskure ya ba da yarsa wanda ba ta so malam, annabi kashe auren yi, bai ma shawarci ma'aifin ba, kashe auren yi. To dan haka dan uwa musulmi, diya tana da zaɓi, a da zaɓi. In ta zo ta ce ba na so, sai ka mata nasiha, in bata karɓa ba kurin shikenan, magana ya kaji. Amma kana da inci kai ma'aifin kan kaga wani wanda ya kwanta ma a rai ka bashi yar. La, ba zancen ko wata su ma sai da yardar ta ma. Umar ma ai a farko ya je shawarci Abubakar, ya ce na baka Hafsa, ka aure Hafsa. Abubakar bai ce komi da shi ba kan. Ya zo gun Ali ya ce na baka Hafsa, Ali ma bai ce komi ba. Sai dai Ali ya yi ɗan bayani kaɗan. Sai a Umar ya ce ni ai babu wanda ya bani haushi kamar Abubakar. Shi da na je gunsa magana ma bai mun ba, Ali ai dama dama ya mun magana. Ya riƙe Abubakar a zuciya malam. Sai da manzon Allah ya aure ta, sannan Abubakar ya cikakken bayani ga Umar. Ya ce ni ban baka amsa dan na ji manzon Allah yana batanta malam, dan haka dai shiru. Allahu akbar. Tukunan Umar ya hushe malam. Na'am, dan haka a rinka ba mutane uzuri. A rinka ba mutane uzuri dan uwa musulmi. Kadda kai tsaye dan uwa ka jefar da mutum cikin wani kwarin da ba shi ba ne. Annabi da ya aure ta kuma ya saka, da ya saka Allah ya turo mala'ika ya ce matarka ce a aljanna. Allahu akbar, waye mutum? Sannan sai ya maida ta mala. Kuma ya saki Sauda. Saboda kasan ta manyanta ta tsufa, kuma annabi matansa duka tsofaffi ne. Annabi yana aure ba dan sha'awa ba.
Ba kamar yadda waɗannan miyagun arnan da suke cewa, suke faɗan irin wannan kala. Annabi to matan shi duk tsofaffi ne ma, banda Aisha. Khadija ma da ya aure ta shekaranta 45. Dan Allah, mace shekara 45 ka aure ta, malam. Na'am. Kai saurayi mai shekara 20. Ai ka shiga uku, malam. Wallahi za ta tsufar da kai. Allah, kamun ka zo za ta shanye jinin ka, malam. La, mai 45 karama ce, malam. Wanda ta tsara haka. To Allah samu gani. Na'am. Tayyib. Yace wa amma al-atfu fa huwa amalun sihri yuqsad bihi. Na mun gama nan ko. Qala subhanahu wa ma kafara Sulaiman. A can da aljannu suna wahayi ga mutane cewa suna ɗarsama mutane a tunaninsu cewa ai Annabi Sulaiman bai mallake duniya sai da tsafi. Suna son lamarinsu ya samu karɓuwa a gun mutane. Sai Allah ya ƙaryatar da su. Ya ce lamarin Suleiman mu'jiza ce daga Allah. Dan aka ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman lamarin shi ba kafirci ba ne. Kaga Allah ya kira tsafi kafirci. Suleiman lamarinsa ba kafirci ba ne, mu'jiza ce daga Allah, baiwa daga Allah. Walakin shayatin kafar, amma Allah ce amma shedannu su ne suka kafirce ma Allah. Yu'allimuna an-nasa as-sihra, suna allamtar da mutane sihiri, yanda ake tsafi, ga abin da zaka hada, ga abin da zaka hada. Kaga kenan allamtar da sihiri ma haram ne, bai halatta ba. Yanzu mutum ka zo ka ce ni da ina tsafi amma na tuba, yanzu ba na tsafi amma ina karantar da mutane, haram ne, malam. Dan kofan da za ta kai mutane zuwa ga haramun, ko da binta halali haramun. Alwasa'il laha ahkamul maqasid. An gane? Yanzu misalin a ce wannan ƙofar binta halal ne, amma in binta zai kai ka zuwa ga haramun, to bin wannan ƙofar ya zama haramun, dole a taushe wannan ƙofar. Aga da an karantar da kai sihiri, ba za ka zauna dan ba, sai ka aiwatar da shi. To dan haka allamtar da sihiri madan wa musulmi hadari ne. Wama unzila alal malakai, da abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu. A wancan zamanin an yi wani zamani, malam, mutane sun rikice, ba sa iya bambance tsakanin mu'jiza da tsafi. Abin da ya rikice, malam. Matsafa suna ce su ma annabawa ne. An gane? Suna wani tsurkulle sai su nuna cewa su ma suna da mu'jiza. Abin ya rikice, sai Allah ya saukar da mala'iku guda biyu su karantar da mutane sanin tsafi, yanda za su iya bambance tsakanin tsafi da mu'jiza. To idan mutum ya zo, mala'ikun kamun su allamtar da shi za su ja kunnensa. Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa karantar da kowa har su ja kunna su ce da shi innama nahnu fitna, mu ɗin nan fa ibtila'i ne, ibtila'i ne. Dan haka wannan lamarin idan muka karantar da kai, ka ji tsoron Allah, kada ka aiwatar da shi. In ka aikata shi zaka kafirce. Fala takfur, fala mi takfur. Sai sun ja kunnenka sun ma nasiha, in ka kiya to ga fili ga duk za su ce da kai. Allah sa mu gane. Wa an Abdullah bin Mas'ud qala qala Rasulullah sallam inna ar-ruqa, manzon Allah yake cewa ruqiyya, an gane ma'ana ruqiyya ta haram. Dan manzon Allah ya ce u'ridu alayya ruqakum, manzon Allah ya ce kowa duk wanda yake ruqiyya ya zo ya bujirar da ruqiyyar sa mushi. Yace la ba'sa bir ruqa ma lam takun shirkan. Annabi ce ruqiyya babu illa, amma ya kasance da Qur'ani da hadisan manzon Allah, kada hada da wasu ababe. Ka sa ya abajad, an gane, ka sa ya Daqyanus. A karanta Qur'ani da hadisan manzon Allah. Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqma. Irin wa'annan addu'o'in su ake karanta a cikin ruqiyya. An gane? Mu babu illa idan kai addu'a da yare kuma mi addu'a ya kasance an roƙi Allah, wannan babu illa. Dan haka annabi ya ce ku bijira mun da ruqiyyar ku mu gani. La ba'sa bir ruqa ma lam takun shirka.
Anan ya ce innar ruqa, ruqiyyan da aka haramta, wanda aka yi amfani da sunan wani wanda ba Allah ba. Wattama'ima, da layu da kambu da guru da dukkanin wani abin da ake ɗaura ga hannu ko ga damtse ko ga tsatso, dukkan su laya ce. Dan laya duk abin da mutum ya yi amfani da shi don ya samu wani alheri ko don ya kare shi daga wani sharri, sunansa mi? Laya. Sunansa laya. Kuma annabi ya ce inna tamima man allaka tamimatan faqad ashrak. Duk wanda ya rata laya, annabi ya ce ya yi shirka, wata ruwaya faqad kafar, ya kafarce ma Allah. To nan annabi ya ce man allaka tamimatan, kaga nakira fi siyaq al-isbat tufidu al-umum. Nakira ko baka ba? Ba ce man allaka tamima ba, ce at-tamima ba, aka cire alifin da lamun dan me? Na'am, me yasa aka cire alifin da lamun? Dan an nuna maka nakira. To me nakira? Abinda ba za a iya ayyana shi ba. An gane? Yanzu me al-insan, me al-insan? Yanzu akwai mutum sunansa insan? Babu. Dan insan tasawur ne na zihin. A tunaninka ka san insan, amma haka a fili babu insan. Dan kai ma insan ne, kai ma insan ne, kai ma insan ne, kai ma insan, kowa insan. To da haka babu min sukutun mutum. Yanzu idan ka ce Zaidun, mutum ne yana nan a doron ƙasa, ko kana iya ka taɓa shi ka kama, amma an ce insan yana ɗaukan kowa, tasawur zihni ne mal. An gane? To na kira ma haka ta ƙunshi me? Kowa da kowa. Idan duk abin da aka yi shi ana neman kariya ko ana neman ya ja muka wani alheri ya kawo muka shi, ko ka samu albarka ko makamancinsa, sunansa mi? Laya. Sunansa laya. Allah sa mu gani. Da aka ce wattiwala, tiwala shine abin da za a yi shi dan mace ta kaunaci mijinta, ko miji ya kaunace matarsa, ko wani inda ba a bashi haɗin kai ba dan a bashi haɗin kai, shine tiwala. Annabi ya ce mi shirkun, dukkan su shirka ne. Malam ya ce warruqa fi hadha alhadith hiya ar-ruqiyya al-mamnu'a. Ruqiyya a wannan hadisin ita ce ruqiyya wanda aka haramta. An gane? Wanda ake amfani da sunan wasu wanda ba na Allah ba. Wa hiya kullu ma fihi isti'aza, duk abin da ake neman kariya ta ɓangaren aljani, aw la yufham ma'ana, ko wasu kalaman da ba a fahimtar ma'anarsu. Na'am, kamar wanda malaman tsubbu suke amfani da shi, malam takurru karra. Me takurru karra? Na'am, na'am, bai da ma'ana, aljani ne ya rubuta shi. Takurru karran ka karral kai fi kabadin tahki mushakkaka, ma Laraba musawana kalam ghair mafhum, yaran cana ne kawai aka hada. Subhanallah, ba da ma'ana ma. To kalam ghair mafhum, ruqiyya mamnu'a. والتمائم ما لك جمع تميمة، تمائم جمع تميمة، أنت تميم مفرد، تمائم جمعي ne. وهي خرزات shine mi tsakiyoyi, musamman wannan tsakiyan da alfaran da wanda take da a tsage, wad'a ake ce mata. Haka akwai hadisi man allaqa wad'atan, annabi ce fala auda Allah, duk wanda ya rata irin wannan Allah kai bashi nutsuwa. Me ake ce da wannan tsakiyar mara? Da akwai su da yawa, zaka ana daure ma yara tsatsuwa wannan. Aba fulani kowa yana da su. Na'am, bari bari ma suna da su. Wuri ko yawa barbarci ne ba? Wuri barbarci ne. Hausa la la, wannan bayan Hausa, Hausan da magaran ne. Asan da magara bari bari ne. Asalin su dagara na su Maradi ma wuri suke ja. To dai a bincike wannan yare. Na'am, kharazat ya ce kanat al-arab. Dan haka wani malami a da magara, wani dan bid'a, ya ce Laya ba ita bace tamima. A can da da daɗewa, Aminu Daura da ya zo Damagaram, suka ce akwai wani ɗan uwa wanda bai fahimta ba. Ka san da suka ce ɗan uwa, shi ca yake Ahlus sunna ne, bai dai fahimta ba ne kawai. Dan da suka ɓadda shi, sai da ya je ya ɗaga ƙafa ga ɗan bid'a ne ya samu shiga. Su suka yaudare shi, ‘yan Ahlus sunna. Maimakon su ce ɗan bid'a ne gashi nan, amma suka ce ɗan uwa. Ya ce tamima ba laya ba ce, yana da ja. Sai da aka je, to da aka ce ɗan uwa ne, sai aka bi ta hanya ta hikima a ganar da shi, har aka tashi su ‘yan bid'a suna ga suna da hujja shi tamima ba laya ba ce. To dan Allah, tamima in ba laya ba ce, ya za a yi sahabbai su yi saɓani suka ce tamimatul Qur'an shirka ne ko ba shirka ba ne? Sahabbai suka yi saɓani. Dan Allah, Qur'ani akwai tsakiya? To sahabbai gurin larabci iyaye ne mal, dole a kafa hujja da su. Suka yi saɓani su Abdullah bin Mas'ud da wancan, tamimatul Qur'an ma hukmuha? To dan haka tamima ba kharaza bace malam, ba tsakiya bace. Duk abin da mutum yayi malam, yana neman kariya ta ɓangaren sa, ko yana neman mi wani alheri a ƙarƙashin wannan lamarin, sunan sa mi tamima, sawa'an kharaz ne, fata ne, duk yana shiga ciki malam. Dan haka sahabbai da suka zo, da yake fuqaha ne, sai suka ce tamimatul Qur'an ma hukmuha? Layan Qur'ani shine tamima, me hukuncinta? Wasu suka ce in dai tsantsar Qur'ani ne babu illa, amma baya da amfani. Wasu suka ce to da annabi ya ce man allaka tamima, wannan nakira ta fi siyaq al-isbat tufid al-umum, kuma umumi yabqa ala umumihi ila an yarda at-takhsis, sai an samu mi wani hadisi makamancin wannan hadisin wanda zai toge wani abu daga ciki. Har manzo Allah ya rasu babu irin wannan hadisin. Wa ya fi hujja? A kullum malamai idan suka yi saɓani, kaga inda ada kai hujja, ka bi inda ada kai hujja. Annabi har ya rasu babu wannan hadisin da ya toge tamima. Yana hadisin yana nan ala umumihi, da na Qur'anin da wanda ba na Qur'anin duk shirka ne ma, duk ɗaya ne, ba bambanci ma. Kada wani ya zo ya ce maka ai Allahu tushen tauhid, tushen aka ce ka bi ko karata. Na'am, Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Allah ya ce mu bi abin da mai aiki da ita, bai ce ku rubuta a takarda ku rinka mi. Wallahi da abin alherin da sahabbai sun riga kama da sun je yaƙi sun kara malam da mi da manya-manyan arna. Yaƙin Badar da aka je, arnan sun linka musulmi linkin ba linkin. Dan me ba su ɗaura Allahu ba, su rata a nan ba, su ce dan mu ci nasara akan su malam? To dan haka kana wahalar da kanka dan uwa musulmi, ko ka rubuta ka sha bakin gawai. Wallahi ka sha bakin gawai malam, ba da amfanin komai malam. Wallahi kuma da yana da amfani da sahabbai sun riga ka, amma babu illa ka ɗau ruwan Zamzam ko wani ruwa haka nan ka karanta ka hura. An gane bayan da malaman gargajiya suke su yawo suke zuba tuf, la haula wala quwwata illa billah. Shi wannan tafal ake ce da nafas, hura zaka yi, fura kawai zaka yi, amma malam ruwa a cika shi da mewa zai sha? Haula wala quwwata. To Allah ya kare. Wani din ma ya shekara bai aswaki ba malam. Allah malam, da an baka ruwan irin warin da yake malam, kuma kai dan an ɓadda hankalinka sai ka shafa. La haula wala quwwata. Allah sa mu gani malam. Kuma wani din da ka je ma da ka kalle shi ma kaga aljani malam. Yo gashin bakin sa malam, hannun fa malam angulu. Dan Allah wannan yi ma karatu a ruwa ya zaka sha malam? Ta Allah ya kyauta. Lokaci ai a sai mun kare. Kanat al-arab tu'alliquha, Laraba suna rataya irin wannan tsakiyoyin ala auladi, akan ƴaƴansu, yattaquna biha al-ayn, dan su kare su daga kambun baka, bi za'mihim, a tunaninsu wannan yana amfani. Fa abtalaha shari'a ta rusar da wannan lamarin, da ce haka nan jahiliya ne, maguzanci ne. Watti wala malan ya ce bi kasrata, an yi mata un kisra, wa fathul waw, tiwa. An gane, hiya darbun min as-sihr, wani nau'i na sihiri. An gane, tiwala nau'i na sihiri. Wa huwa allazi yuhabbibu al-mar'a, shine abin da za a yi shi sai ya sa ɗiya mace tana ƙaunar mijinta ko miji ya ƙaunace matarsa.
Wa yuhayyijuha, ya motsar da ƙaunar, an gane, tsakanin su malam. To wannan koda da Qur'ani aka yi shi tiwala ne, an gane. Kuma malam ce darbun min as-sihri, nau'i na sihiri. Was-sihru ya ce mutahaqqiqun wujuduhu, sihiri abu ne wanda shari'a ta tabbatar da shi. Wa ta'siruhu, kuma yana tasiri, musadafatul qadr al-kauni, idan yayi daidai da abin da Allah ya kaddara na ya kasance. Dan al-qadar yanqasim ila kam? Kaddara ta kasu nawa? Akwai kauni, akwai mi, akwai shar'i. Alqadar akwai kauni, akwai shar'i. Kauni da shar'i ga imanin mai imani duk sun haɗu. Kaga imanin mai imani, Allah yana ƙaunar imanin mai imani, ko ba gaba? Kuma ya wakana. Kaga ahabbahu shar'an, Allah ya ƙaunace shi ta fuskar shari'a, kuma aradahu kaunan, an gane, shi ya ga damar wakanarsa. Kaga wannan akwai mi irada da qadar kauni da shar'i. Me kauni? Wanda ya kasance. Yanzu kasancewar imanin mai imani, iradan wace ce? Kuduran wace ce? Allah. To ka gani, iman ahabbahu Allah shar'an, Allah yana son imani, yana ƙaunar ita fuskar shari'a. Wannan ana ce masa mi irada shar'iyya. Kasancewar imani irada kauniyya, Allah ya ga damar wakanar mi imanin. Kenan wannan iman akwai qadar kauni da shar'i. Kafircin kafiri, Allah baya ƙaunar kafirci, ko ba ka ba? Amma sha'ahu kaunan. Wakanar kafirci, wa ga damar haka? Wa kaddari haka? Allah. Amma yana son kafirci? La la, ba son kafirci. To wannan kauni ne kawai, babu irada shar'iyya a ciki. An gane ko ba gane ba? Wannan babi babi ne mai girman gaske. Wallahi diya cikin malamai da suka bi ta nan mala wasu kara suka bi. Ibn Taymiyyah ke cewa aslu mi ضلال الخلق في كل فرقة هو الخوض في فعل الإله بعلة، فإنهم لم يفهموا حكمة له فصاروا على نوع من الجاهلية. Wallahi na sai ka shirya da kyau zaka shiga. Wanda haka Ibn Qayyim yayi wani littafi sunansa Shifa'ul Alil, warkar da mara lafiya. Wallahi mala, in duk ka shige shi ba da shiri ba, na'am, sai ka kasance cikin wancan misalin da Laraba suke bada, ahlu Makka adra bi shi'abiha. Adra abin kai yawa fa, ina ganin uyun tanzur ilayya nazar al-makhshi alai an al-maut. Kenan mu tsaya anan ko in kuna gaggawa, ni da nayi niyyar mu zo har ƙarshe. Na'am, na ga mutan suna babu illa mu yi da sa awa ta kamera ita me ya kawo ta nan yau? Na'am. Istikhara, istikhara akwai wani bayani akan ta ne? Na'am. Istikhara akwai ta sunna, akwai ta bid'a. Istikhara ta bid'a ita ce wanda mutum zai je gurin malami, malami sai ya ce to lamarin ka wannan sai an yi istikhara, sai ya je ya daura laya a kunne, sai ya yi barci, ya leko maka wasu ababe. To shi ma wani nau'i na sihiri, an gane, yarda da irin wannan abin shi ma wani kufur ne mai zaman kafirci ne mai zaman kansa. Dan haka a addini babu irin wannan istikhara. Istikhara shine ba Allah zabi. Annabi ya ce duk idan ɗayanku yayi niyyar aukar da kansa cikin wani abu, kamun ya aukar da kansa ya ba Allah zabi, shine kawai. Yanzu misalin ka zo garin Difa kana kasuwanci, sai abin ya rikici, sai kace zan koma Enugu. Na'am, na yi a caɓa tun da dai kasuwa ta ƙiya a Difa. Kamun ka je Enugun ka ba Allah zaɓi. Ta yi Enugun idan ka je zai zama sanadiyyar imanin kamar ya ɓace. Kasuwar mata ƙara rikicewa, don komi yana da sababi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. An gane? To ka ba Allah zaɓi. In dai sababin a Enugu yake, Allah zai faranta maka, zai kwantar da lamar akan ka, sai ka tashi ka je Enugu, sai ka zamanto sababi. Sababi na ka je arzikinka yana can.
Sai ka ba Allah zaɓi. Ya za ka ba Allah zaɓi? Za ka yi arwalla makamancin arwallan sallah, sai ka zo ka yi raka'a bi, ka yi kabbara, ka yi alhamdu, ka yi wannan. An gane? Idan ka zo ka yi raka'a bi, ka yi sallama, sai ka haɗa tafar hannunka biyu, sai ka ce: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka bi qudratik, fa innaka ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam. Idan ka zo wajen wannan, sai ka ambaci abun. In Inugu ne, sai ka sa Inugu. In kuma aure ne, sai ka kama sunan yar. An gane? Aure na da waccan khairul li fi dini wa dunyaya wa ahli. An gane? Faqaddirhu li. Allah ka kaddara wannan. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr, sai ka sanya lamarin, musammi hajatu, anan sai ka kama sunan lamarin. In kasuwanci ma, an barin garin ne, na'am, sai ka kama sunan abun a wannan gurin. Sannan sai ka ce: sharrun li fi dini wa dunyaya wa aqibatu amri. An gane? Aqibatu amri shine aka fassara, ko ka ce ajilihi wa ajilihi, ka ce aqibatu amri, ko ka ce ajilihi wa ajilihi. Fasrifhu anni, Allah ka kawar da wannan abun a kaina. Summa qaddar li alkhairu haythu kana, summa barik li fihi. Sannan ka kaddara mani alheri a duk inda, kuma kamar samun albarka a ciki. Idan ka yi to, ɗan uwa musulmi, in abin alheri ne a gare ka, Allah zai kwantar ma abin, sai ga abin ya kwanta ma a rai. Amma da sharaɗi fa, wasu ɗin kamun su ba Allah zaɓi har sun shiga cikin lamari. Kaga wata ta burge ka, malam, baka yi istikhara, ka je sai da ka shiga cikin lamarin, abin ya shiga ranka, ka shiga ranta. A ƙarshe sai wani ce, "A'a malam, kai istikhara." To anan fa, in kai istikhara fa, dan uwa, ba za ka yi aiki da zaɓin Allah ba. Wancan son na da wanda ya shiga ranka shi zai rinka maka kaikai a zuciyarka. Sai ka je ka yi abin, a ƙarshe abin ya zo aka sai ka ce, "Na yi istikhara." To dan Allah, ka yi istikhara yanda Allah ya ce, ko yanda zuciyarka ta auno maka, mala? Da istikhara ana yin ta kamun a shiga cikin lamarin. Amma fa lamarin da za ka tabbatar za a baka haɗin kai. Amma ka ga 'yar shugaba ko 'yar shugaban Saudiya ta bari, ka ce in yi istikhara kan ta, la la la, ba istikhara kan wannan. Abinda ka san za a baka haɗin kai, kowa san sa'arsa, ko baka ba? Inda dai ba za a baka haɗin kai, kada ma ka yi istikhara. Ba istikhara kan wannan lamarin.